أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Kashfu Shubuhat, wallafar Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. Mun tsaya kan hujjojin da malam yake kawowa da amsoshi da ya kamata a bawa mai shubuha idan mai bid'a, wato mai kiran wani Allah, ya kafa hujja da cewa ai shi bai yi shirka ba, ba zai yi a janyo ayoyin da aka sauka akan kafirai ba a ce shi ma za a ɗabbaka a kansa. Domin wancan kafiran Makka suna bautar gumaka, suna cewa Allah yana da ɗa, suna kaza suna kaza. Shi kuma duk bai wannan ba, shi ya shahadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya kawo nan hujjojin da za a bashi su ne waɗanda muka faɗi a baya, a cewar ba zai yiwu ba, baya daga cikin tsarin musulunci a ce wai da sai mutum ya haɗa dukkan siffofi na takfiri za a kafirta shi. A'a, akwai abubuwan da suke warware musuluncin mutum, suke kafirta mutum, kowane ɗaya a cikinsu zaman kansa yake, aikata shi shi kaɗai kafirci ne. Wanda misali ya gabata, misalai da yawa. Daga cikin misalan da malam ya ba da shine mutumin da ya yarda da komai, ya yarda da komai na addini, ya yarda azumi da zakka da aikin hajji, yana ikirari da annabtan manzon Allah, to amma kuma bai da cewa sallah wajibi ba ce. Wannan zai sa ya zama musulmi? Ba zai zama musulmi ba. Haka wanda ya yarda da komai amma yake musanta manzancin manzon Allah, shi ma wannan ba zai zama musulmi ba. To ya kuma wanda ya yarda da komai na musulunci amma kuma bai yarda da tauhidi ba, wanda shine mafi girman abin nan tushe na addini. Da haka duk wanda ya kira wani Allah ya aikata shirka, ba daidai yake da masu kiran gumaka da masu bautar gumaka ta kowace fuska, matuƙar hujja ta tsaya a kansa. Allah ya masa rahama ya ce wa yuqalu aidan, kuma ma za a ce alladhina harraqahum Ali bin Abi Talib, waɗanda Sayyidina Ali ya ƙona radiyallahu anhu bin nari, Allah ya dada shi, wayanda ya ƙona da wuta su waye? Wato abin nan Abdullahi bin Saba'i al-Yahudi da mabiyansa, yanda su sanda suke da'awar cewa Sayyidina Ali Allah ne, sai ya ƙona su da wuta. Amma shi shugaban su shi Ibn Saba'i ya gudu, kamar yadda tarihi ya nuna. Yace kulluhum yad'una al-islam, dukkan su suna da'awar musulunci. Wa min ashabi Ali radiyallahu an, gaba ɗaya ma sahabban Sayyidina Ali ne, mabiyansa ne. Wa ta'allamu al-ilma min as-sahaba, sun yi karatu a hannun sahabban annabi. Walakin i'taqadu fi Ali mithla al-i'tiqad fi Yusuf wa Shamsan wa amsalihima, sai dai suna da aqida ta cewa Ali Allah ne, irin abin da sufaye suke kudircewa kamar da Yusuf da Shamsan da makamantansu, suna ba su haƙƙi na Allah, suna kiran su a irin yadda ake kiran Allah. Fa kaifa ajma'a sahaba ala qatlihim wa kufrihim, ya kai sahabbai suka hada akan kashe su da kafarta su. A tazunnuna anna sahaba yukaffiruna almuslimin, shin za ku ce kuna zaton cewa sahabbai suna kafarta musulmai? Am tazunnuna anna al-i'tiqada fi tajin wa amsalihi la yadur, ko ku kuna kudurce cewa kiran wani wali mai suna Taju da makamantansa ba zai cutar ba? Wal i'tiqada fi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yukaffir, kudurce jinginawa ala haƙƙin Allah a kira Sayyidina Ali a cikin buƙatu, wannan ne yake kafirtawa. Babu shakka wannan hujja ce mai ƙarfin gaske ga wanda yake kiran wani Allah. Wa yuqalu aidan, kuma ma za a ce Banu Ubaidin al-Qaddah alladhina malaku al-Maghrib wa Misr fi zamani Bani al-Abbas, Banu Ubaid al-Qaddah waɗanda suka mallaki Maghrib da Misra a zamanin daular Abbasiyya, kulluhum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yad'una al-islam, sun yi imani da kalmar shahada, suna da'awar musulunci, wa yusalluna al-jumu'a wal jama'a, suna sallar juma'a kuma suna sallar jam'i. Amma falamma azharu mukhalafata shari'a fi ashiya'a, yayin da suka bayyana sabawa shari'a cikin wasu abubuwa duna ma nahnu fihi, sabanin abin da musulmai muke a ciki, ajma'a al-ulama ala kufrihim wa qitalihim, sai malamai suka haɗa akan cewa sun kafirta kuma ya halatta a yaƙe su. Anna biladahum biladu harbin, cewa garuruwan su garuruwa ne da ya kamata a yaƙa. Wa ghazahumul muslimuna hatta istanqadhu ma bi aidihim min buldanil muslimin, musulmai suka yaƙe su har sai da suka kwato abin da ke hannunsa na garuruwan musulmai.
Kaga nan su ma ba za a ce ainihin an kafirta musulmai ba, domin abin da suka yi fita ne daga musulunci. Wa yuqalu aidan, kuma ba za a ce idza kana al-awwaluna lam yakfuru illa li'annahum jama'u bayna shirki wa takdhib ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wal qur'an wa inkar al-ba'th. Idan mushrikan farko ba su kafirta ba sai dan kawai sun hada tsakanin shirka da kafirta annabi da ƙaryata Qur'ani, a shirka da ƙaryata manzon Allah da ƙaryata Qur'ani da musanta tashin alƙiyama wa ghairi zalika da kuma bayan haka, to fa ma ma'anal bab alladhi dhakara al-ulama, me matsayin babu, me muhimmancin babu, me amfanin babin da malamai suke ambata fi kulli madhhabin, a kowace mazhaba suke cewa babu hukumil murtad, babin hukuncin wanda ya ridda, tare da cewa wanda suke faɗin ya riddan ba wanda ya waɗancan ya haɗa waɗancan siffofin ba ne da mushrikan Makka suka haɗa. A wa huwa al-muslimu alladhi yakfuru ba'da Islami, murtad shine musulmin da ya ridda ya ban musulunci bayan ya musulunta. Thumma zakaru anwa'an kathira, sannan kuma malamai sun ambaci nau'i'ika daban-daban masu yawa. Kullu nau'in minha yukaffir, kowane nau'i daga ciki za su ce yana kafarta mutum, yana cire mutum daga musulunci, kaza ridda ne, kaza ridda ne, kowanne akan kansa suna cewa ridda ne. Wa yuhillu damar rajuli wa mala, yana halatta jinin mutum da dukiyarsa. Hatta annahum zakaru ashiya'a, har sai da suka ambaci abubuwa yasira inda man qalaha fa'alaha, wanda masu sauƙi ne a wajen wanda ya aikata. Misalu kalimatin yadhkuruha bi lisanihi duna qalbihi, aw kalimatin yadhkuruha ala wajhi al-mazhi wal la'ib, misalin kalmar da yake faɗi da harshensa ba haka yake nufi a zuciyarsa ba. Amma malamai suka yi magana akan wannan, shin ya kafirta ko bai kafirta ba, ko wata kalma da zai ambata ta fuskar wasa da izgili. Wa yuqalu aidan, kuma ma za a ce alladhina qala Allahu fihim, mutanen da Allah ya ce da su yahlifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah ba su faɗa ba, wa laqad qalu kalimatal kufr, alhalin sun faɗi kalma ta kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirce bayan musulunta su. Kaga waɗannan su ma ya aka Allah ya kafirta su, ga nasi a Qur'ani. Amma sami'ta anna Allah kaffarahum bi kalimatin ma'a kaunihim fi zamani rasulillah sallallahu yujahiduna ma'a, ba ga cewa Qur'ani ya kafirta su ba tare da suna zamanin manzon Allah, suna sallah tare da shi, wa yuzakkuna wa yahujjun wa yuwahidun, suna zakka, suna hajji, suna kadaita Allah. Wa kadhalika alladhina qala Allahu fihim, haka wanda Allah ya ce da su qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, shin da Allah da ayoyinsa da manzanninsa da manzansa ku kasance kuke izgili? La ta'tadiru, kada ku kawo uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, haƙiƙa kun kafarta bayan imaninku. Fa haula alladhina saraha Allahu annahum kafaru ba'da imanihim, wayannan ne waɗanda Allah ya bayyana a fili cewa sun kafarta bayan imani. Wa hum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, tare da suna tare da manzon Allah yaƙin Tabuka. Qalu kalimatan dhakaru annahum qaluha ala wajhil mazhi, sun faɗi kalma ta izgili ga manzon Allah wadda suka faɗa, su sun faɗi ne da niyyar wasa, amma kuma sai gashi annabi ya ka Allah ya saukar da aya ta kafarta su. Da haka ba sai mutum ya haɗa siffofin bautar gumaka da cewa Allah na da ‘ya'ya ba ne zama mushriki. Da zarar ya juyar da haƙƙin Allah zuwa ga wani Allah, ko ya aikata wani abu wanda akan kansa malamai sun ce shirka ne ko fita ne daga musulunci, dai hujja ta tsaya a kansa, shikenan ya kafirta, baya buƙatar wannan la ilaha illallah ba za ta yi masa amfani ba. Dan haka mafita kawai musulmi suke yi aikata shirka. Fata'ammal hadhihi shubha wa hiya qawluhum, ka lura da wannan shubuhar shine faɗin su, tukaffiruna almuslimina unasan yashhaduna an la ilaha illallah, koda kafirta mutanen da suke shaida la ilaha illallah, wa yusalluna wa yasumun, suna sallah suna azumi. Thumma ta'ammal jawabaha, sannan ka lura da amsar da aka ba da game da wannan shubha, fa innahu min anfa'i ma fi hadhihi al-awraq, domin wannan yana daga cikin mafi amfanin abin da ke cikin wayannan takardu. A taƙaice malam ya nuna mana girman amsoshin da ya ba da, cewa duk lokacin da wani mai bid'a yake kiran wani Allah ko yake aikata wata shirka, in ka ce shirka ne ya kafa ma hujja da cewa wai kana kafirta musulmai, dan me yana sallah yana azumi za ka kafirta shi, sai ka koro mai bayanan da suka gabata, su kaɗai sun ishe shi hujja. Kuma malam ya kwaɗaitar da mu akan ka ba hakan kulawa, domin yana ɗaya daga cikin mafi girman amsar da ake ba wa shubuharsu, kuma wannan ita ce mafi ƙarfin shubuharsu, kuma amsar da aka ba da ita ce mafi girma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfana da mu, ya raba mu da shirka dukkahu wa jillahu wa zahirahu wa khafiyahu, wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.